Alwaqt bi isti'malihi alma. Amma kaga wannan da yake jin tsoron kubucewar lokaci da aiki da ruwa, idan ya ce sai ya nemi ruwa ya alola, fa in tayammama adrakahu, sai ya taimama kuma sai ga ruwa. Faqad haka Ibnu Bashir, Ibnu Bashir ya hikaito bi zalika a wannan riwayatayn, walam yashhar wahidatan minhuma, babu wata riwaya da ta shahara akan ɗaya. Wa haka sahibul muktasar, haka shi ma mai muktasar ya hakaito fi zalika qawlaini mashahurain, ya kawo maganganu guda biyu shahararru. An fahimta? Ya ce wanda ya ji tsoron kubucewar lokaci da neman ruwa zai alula, sai ya yi taimama, yana yin taimama sai ga ruwa. Kun gane? Sai ce akwai maganganu guda biyu. Magangana guda biyun shine ɗaya ya ce ka yi alula ka bar wannan taimamar ta ka kai sallah. Ɗaya kuma sai ya ce ka yi sallaka da taimamarka. Sai ce to bai rinjayar da magana ɗaya akan me? Akan ɗaya ba. Ya ce kuma sai gaba ya ce wala ya taimamu al-hadiru sahihu, mazaunin gari lafiyayye ba zai taimama ba li nafilatin dan ya sallaci nafila, wala li juma'atin ko dan ya sallaci sallar juma'a, wala li janazatin ko dan ya sallaci sallar janaza, illa idza ta'ayyanat alaihi al-janaza, sai idan janaza ta zama wajibi a kansa. Ai man kana hadiral baladi, wanda yake gari, wa faqada al-ma'a, ya rasa ruwa, fa innahu la yajuzu lahu at-tayammum li salati nafila, baya halasta ya taimama dan sallar nafila. Wa kadhalika al-jumu'a, haka ita ma juma'a, li'annaha badalun 'an az-zuhr, domin akwai canjin ta zai azhar, wa bittali waqtuha wasi'un, kuma abu na biyu lokacin ta yana da faɗi, li dalabi tahsilil ma'i, har ya samu ruwa, tunda da an yi azhar akwai lokaci, azhar lokacin ta baya wucewa sai in rana za ta faɗi, kaga yana da lokaci, zan haka zai ta neman ruwa. Wa kadhalika al-janazatu, haka ita ma sallar janaza, illa idza ta'ayyanat alaihi, sai idan ta zama wajibi a kansa. Walam yujar gairuhu, shine ba a samu wanda ya iya sallar gawa ba, li yusalli alaiha, dan yayi wannan gawar sallah, fa innahu yatayammamu hina izin wa yusalli alaiha, sai ya taimama ya sallace ta. An ji dalilan su ko? Wasahihu, shi kuma mai lafiya, annaman faqadal ma'a, wanda ya rasa ruwa, ubiha lahu bitayammum, an halasta masa yin taimama, ma ya fa'aluhu wajidul ma'a, abin da mai samun ruwa ya zai ya aikata. Izme iz kilahuma, dan dukansu daharatun mashru'a, da taimamar da ruwan na alolan duk ɗahara ce wadda aka me shar'anta maka. Listibahati ma mana'ahu alhadathu, dan za su halastar maka abin da hadasin nan ya hana ka aikatawa, kama qala sahibu tawdih, kamar yadda mai littafin tawdih ya faɗi. Qala al-Qarafi, Imam al-Qarafi ya ce wa fi sahihain, ya zo cikin ingantattun hadisai guda biyu, annahu alaihi salatu wassalam laqiyahu rajulun, wani mutum ya hadda shi, fa sallama alaihi, sai masa sallama, falam yarudda alaihi, bai mayar masa da sallama ba, hatta qabala alal jidar, sai da ya je jikin kago, fa masaha bi wajhihi, ya goga fuskarsa a jikin kagon nan, wa yadihi, da hannayensa, summa radda alaihi salama, sannan ya mayar masa da sallama. Zada Abu Dauda, Abu Dauda ya kare ya ce wa qala alaihi salam innahu lam yamna'ani an arudda alayka salam, ba abin da ya hana nan maida maka sallama illa anni lam akun ala duhurin, sai dan bani da tsarki. Fa idza shara'at tayammum fil hadri, to shuri'a, yayin da aka shar'anta taimama a zaman gida, li tahsili maslahatun, dan tabbatar da maslaha, raddu salami fa salatu aula. Ko tunda wancan hadisin ya hana mai da sallama, to ashe sallah ita tafi cancanta kar a yi in babu tsarki. Qala al-Hafiz Ibn Hajar, shi ko Hafiz Ibn Hajar ya ce warawa Sa'id bin Mansur, Sa'id dan Mansur ya rawaito an Hammad bin Zaid an Kathir bin Shidris qala su'ila al-Hasan, an tambayi Hasan an rajul, game da mutum yakunu fil janazati, da yake kasancewa cikin sallar janaza, ala ghairi wudu'in, baya da alula, fa in dhahaba yatawadda'u tafutuhu, in ya ce sai yayi wa alula za a yi sallar gawan babu shi. Qala, sai ce ya tayammamu wa yusalli. Ana fahimta? An fito da gawar, kai kuma ga ka fito daga gida, ka ci bus baka sani ba, sai ka ga gagawa an kawo. In ka ce sai ka shiga gida ka yi ɗahara ka yi alola, za a yi sallar babu kai, sai ka bugi ƙasa ka yi taimama. Kun ji abin da shi ya faɗa da aka tambaye shi? Ya ce ya kunu fil janaza ala ghairi wudu'in, ga janaza ga shi ba alola, Fa in dhahaba yatawaddau tafutuhu. Qala, sai ce tayammamu wa yusalli. Wa qad dhahaba jam'un min as-salafi, wasu tarin jama'a daga magabata sun tafi ila annahu yujzi'u laha tayammumu liman kafa fawatuha. Ya halasta ya taimama ga wanda ya tsoron sallah za ta kubuce mishi. An gane? Law tashagala bil wudu'i, da zai shagaltu da yin alola. Wa hakahu Ibn al-Munzir, Ibn al-Munzir ya hikaito an Ata'a wa Salim wa Zuhri wa Nakhai wa Rabi'ata wa Lays wal Kufiyyin, wa hiya riwaya an Ahmad, wa fihi hadithun marfu'un an Ibn Abbas, rawahu Ibn Adi wa isnaduhu da'ifun. Isnadin hadisin duk da waɗannan malaman da'ifi ne, saboda waccan magana ta fi wannan ƙarfi. Me yasa aka ce in baka da alola ba za ka yi ba? Li'annaha fardu kifaya, fardu kifaya ce, ko ba haka ba? In wancan yayi ya ɗauke maka, to ya za a ce kai taimama ka yi? Dole ne? Tunda mun yi mun ɗauke maka, ko ba haka ba? Tunda fardu kifaya ce, to wani ya ɗauke ma wani. Kamar jihadi, in wani bai tafi wani ya tafi, ya ɗauke wanda bai je ba, ko ba haka ba? Sai dai idan shugaba ya ayyana ka, ya ce wani gobe za mu fita jihadi da kai, to a nan baka da iko kuma. In ka ki tafiya ka saba shugabanci, sun an dawo sai a fille maka kai, saboda ka ki bin umarnin shugaba. An fahimta? Shari'a fa saɓanin hankali ce. To me kuka ce, a tsaya a nan ko a ci gaba? Da saura? In ƙarasa fara'idu tayammumi, kamar za mu shiga wani kan.
Wannan shekara 2.
Wai da kulufin nafilati sunan, to yana shiga cikin nafila sunnoni, allati alal ayani, sallar sunna wacce ta zama ayan. Wacce ce ayan? Kal wutri, kamar sallar wutri, wa rakatay al-fajri, da sallar rakatay al-fajri, aw alal kifaya, ko kuma sallah ta zama alal kifaya, ka salatul istisqa'i, kamar sallar neman sha da ruwa. Ibnu Abdussalam shi ya faɗi wannan. Duk ana yin taimama, an gane? Yace duk za a yin taimama, kamar sallar wutiri, kamar sallar rakatani alfajiri, kamar sallah ta shayarwa, duk ana iya yi. Wallahu ta'ala alam. To wannan shine ake cewa wai shari'a sabanin hankali ko? Na'am, wa alaikum salam.
Malam, kamar da yake so ya yi taimakon don ya samu wannan sallar jana'iza. Kamar yadda ka faɗi cewa wanda suka yi sun ɗauke mai, ya yi yana kwaɗayin ladan wannan kirani ɗin.
Irani.
Eh, to ba zai yi taimakon ba kenan.
Eh, to ai tun da farzu kifaya ne. Kun ji tambayar sa? To tun da yana son lada, ba sai ya je ya raka gawar ba, wannan ladan ya kubuce mishi na sallah. Amma in ya raka gawar, dama an ce ƙira tsaini ne, ƙiratun lissalatil janaza wa ƙiratun littiba'il janaza. Lada ɗaya na sallar gawa, lada ɗaya na bin gawa ne. To sai ya tafi bi wahida, kuma Allah zai duba ƙarfin niyyarsa, ko ba haka ba? Don sabawar ya yi taimamar ya yi sallar gawar, duk da dai babu nassi ƙarar da ya hana shi, amma nassin shine wannan magana ta malamai, fardu kifaya ce. Fardu kifaya, abin da ake cewa kifaya, faralin da ya falarin isar wa wani. Kai za ka isar mu, in ka yi kamar na yi ne, in na yi kamar ka yi ne. Allah zai baka ladan niyya, ko ka yi sallar ko baka yi ba, ladan ka zo ka yi sallar Allah zai baka. An fahimta? Yawwa. Na'am.
Kamar karatun last week.
Na?
Karatun last week.
Eh.
Ya hukuncin, ban gane inda ka ce in mutum yana da janaba zai yi taimama ya yi sallah. To in ya samu ruwa zai iya yi wanka ne ko taimama da ya
Yawwa, babu faɗa ba ko? Duk taimamar da aka ce ka yi ta, an yi ce ka yi ta ne don kar sallah ta kubuce maka. Amma da zarar ka yi sallah, to za ka je kuma in ka samu ruwa ka yi wanka, ai janabar tana nan ba ta fita ba ne. Dole sai ka yi wanka. Eh, wannan taimamar dan ta halasta maka wannan sallar da ba a san lokacinta ya wuce maka. Saboda in lokacin mutum har lokacin sallah ya fita mutum bai yi ba, to Allah zai tuhume shi ranar alkiyama. Man nuqishal hisabu uzziba.
Duk wanda aka bincike shi kuwa sai an masa azaba. Idan har Allah ya ce me ya hana ka yin sallah lokaci kaza, kuma baka da wani uzuri na shari'a. Uzurin shari'a da yake hana sallah akwai fitar hankali, akwai mantuwa, akwai barci, akwai hauka. Ina fata mun gane. Akwai in sallar juma'a ce akwai bin bashi. Idan yanzu wani yana bin ka bashi ya ɗauki lauyoyi ya ce ai wane yana zuwa sallar juma'a, ni kuma na riga na je na yi rafarwa kotu gidansa, ina so ya yi sainin ya zama an kaɗa wa gidan ƙararrawa, to sai ka ƙi zuwa sallar juma'a, sai ke ta azahar a gida. In za a shekara 3 lauyoyi ina dai sai sun ganka su saka sa hannu, to zai ka makale a gida kai ta sallar ka a gida. An yi wannan a nan garin. Akwai mutumin da ya ci bashin banki ya sayi wani fili. Lokacin da ya ci bashin banki 100,000 ya karɓa bashi, sai ruwan ya ninka ya je 500,000. Sai aka zo da lauyoyi ana neman shi, duk inda lauya ya gan shi zai bashi takarda ya sa hannu. Sai da ya wata 6 yana gida baya fita. Shi kuma ya ce da ya ba da banki, domin gurin a lokacin an ɗaga zai miliyan 2, banki kuma za ta karɓe shi a 500,000 ɗinta. Sai ce ƙungiyar Izala ta yi launching, ta tara wannan kuɗin na banki ta biya, shi ya bar wa ƙungiyar Izala filin fi sabilillahi. Haka kuma aka yi. An fahimta? Allah ya gafarta mishi. To kaga shari'a ta yadda, tunda an ba da dama idan mutum yana bin ka bashi zai ci mutuncinka, kar ka je sallar juma'a. Ko kuma kana da mara lafiya, mahaifinka ne, mahaifiyarka ce, iyalinka ce, ba wanda zai tsaya ya kula da ita, ko an gane wannan ma jinya yana hana ka ka je sallar juma'a, to a nan ma baka da laifi. Amma haka kurum mutum ya bari lokacin sallah ya fita ba wani uzuri, Allah zai mishi azaba. Allah zai tambaye shi me yasa baka yi ba. Shi yasa ka ga mai hankali wanda ya san muhimmancin sallah, duk lokacin da aka ce lokacin sallah ya yi, baya yarda a je a yi sallar nan babu shi. To da yawa mutane ba su san hakkin sallah ba ne, shi yasa kaga mutane suna wasa da sallah. Kuma idan mutum yana wasa da sallah, to duk addininsa ma zai iya wasa da shi. To da haka in ka san wannan, sai ka duba mayaƙa da Allah ya wajabta musu su je filin yaƙi. Yaya in lokacin sallah ya yi, ana yafe musu? Ana yafewa? Kana sallan haka za ka yi ta dam ta dam, kana harbi dam dam dam, kana Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salat, pow pow. Allah.
Fara harama.
Eh, in a kwance ne, a kwance za ka yi sallar. Ka san dai bindiga ba a tsaya mata. Kana jan ciki haka, kana kad qamati sala, kad qamati sala, daram. Haka za ka yi sallar, ba a yafe maka ba.
Ruku'u, sujada.
Eh, ruku'u, sujada duk a zuci za ka yi. Maganan alƙibla ba a maganan sai ka kalli alƙibla. Maganan nutsuwa a lokacin ba a maganan nutsuwa. Dan Allah ne da kansa ya ce fa'iza amintum fa aqimus sala. Lokacin da kuka samu nutsuwa, to ku tsaye da sallah. Amma a wannan halin ba a yaddar maka ba. To ina ga mutumin da yake gida kawai wai yana ciniki ne, eh, bai yi sallah ba Akan lokaci.
Akan lokaci.
Ina mutumin da kallon ƙwallo yake yi, a sun ci, sun ci, kai bari bari bari, shikenan. Wannan ya hana ka sallah? Kallon ƙwallo ya hana ka sallah a jam'i? Ke kuma kallon zaira ya hana ki sallar isha? Kana jin Allah zai bar shi? Wanda ya wannan Allah zai bar shi? Wallahi ba wanda zai samu kuɓuta daga kallon zaira in bai sallar isha ba. Ba ruwan Allah da wata zaira. Ka je ka gaya wa a jahannama ka kira zaira, sai Allah ya kona mutum wallahi.
Wadda haka mutane yanzu ba su san muhimmancin sallah ba ne. A lokacin sahabbai, idan aka yi sallah ɗaya ba a ga mutum ba, sai a je masa ta'aziyya. Wani haka kuma abin ya same ka, Allah ya tsayar haka. Wallahi tallahi sai a je, Allah ya tsayar haka, Allah ya kare, Allah kada ya jarabe ka da irin wannan musifa. A wannan ai babban musifa. Mu ko yanzu kaga an zo maka gaisuwa, to kuɗi ka rasa, ko an maka rashi, ko barayi sun shiga gidanka, ko ba haka ba, ko gobara, sai kaga an hazo, an zo an haɗu ana maka jeje. Amma wai dan baka zo masallaci ba, wani ya zo ya ce a'a wani kuma haka abin ya faru. Allah, akwai wanda ya zo saboda zuwa masallaci na ganin dama ne. In ka ga dama ka zo, in baka ga dama ba ka ƙi, ba wanda zai tuhume ka. Amma zamanin sahabban Annabi Muhammad, wallahi dole ne ka zo masallaci. Hatta makaho ya zo sun Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, ya Rasulullah, ga Madina da ramuka, ga gidana da nisa daga masallaci, gashi ba ni da ɗan jagora, ga macizai, ga kunamai, ga duhu. Ya Rasulullah, ko za a yi min izini in yi sallah a gidana? Sai Annabi ya ce masa in. Har ya tafi sai mala'ika ya zo ya ce masa, wa ya baka izini ka ce masa ya sallah a gida? Ka tambaye shi yana jin kiran sallah. Sai Annabi ya ce, ta'ala ayyuhas sa'il, atasma'un nida? Zo mai tambaya, kana jin kiran sallah a kunnanka? Ya ce eh. Sai Annabi ya ce masa, fa ajib, ka amsa wa Allah, an samu haliccinka, ban isa sauke maka ba. Ku lurar sharaɗinsa, ga nisa tsakanin gidansa da masallaci, ga ya baya da mai ɗan jagora, ga ramuka, ga macizai, ga kunamai, a lokacin Madina tana jeji. Annabi ya ce sai ya zo masallaci. Dan zatin Allah, akwai wanda yanzu zai ki zuwa Allah ya sauwaƙa masa? A gani? Ka je gun yaƙi ba a sauwaƙa maka ba. Kana kwance a gadon asibiti, idan ladan ya ce Allahu Akbar, fitsari ta roba kake fitarwa, bayan gida ta roba ake cire maka, amma ba a yafe maka sallah ba Akan lokaci.
akan lokaci.
Sai majinyacin ka ya ce wani lokacin sallah yayi. Ba maganan alola a wannan lokaci, ba maganan kallon alƙibla, maganar dai ka sauke farali Allah ke yi. Ce to in wani ya zo gaisuwa ce yana sallah ne, yana sallah. Zai tada iƙama a zuci, ya kulla niyya a zuci, ya yi ruku'u, ya sunkuyi da kansa in zai iya, ya dago, ya sake yin sujada, ya sunkuyar, haka zai sallar. A kwance yake, a rigingine yake, a kishingide yake, a tsugune yake, duk yadda take, duk yadda jinyar ta kama, haka zai sallah, Allah ya karɓa.
Ɗahara ma a zuci.
Ɗahara ma da wa ake magana ɗahara kuma? Yanzu haka akwai cutar da za ta samu mutum ba a maganan ɗahara ai. Yanzu kamar misali mutum ne ya ƙone ko hannun ya saɓule. Idan ya zo nan, ai duk yanzu in wannan hannun ya cire, to nan kawai za a ɗan shafa masa shikenan, nan ne ya zama masa ku'un nashi. Idan ba kafa sai a zo kawai inda hali a yi maka shafe, in ba halin shafen ma a barka haka kai sallarka. Allah dai ya karɓa, domin an ce duk yadda ta sawwaka gare ka haka za ka yi ta. To akwai kuskure ne yanzu da yake ba shari'a, ba doka, ba wata hukuma da take kula da addini, an saki kowa ya yi abin da ransa yake so. Shi yasa ka ga mutum bai zo sallah ba, ba mai tuhumar shi. Amma a ka'ida idan ba a ga mutum a masallaci ba, menene da ake hukunci shi? Ba kun karanta ba? Misali yanzu ba isha za mu yi ba, sai aka kamo mutum bai sallar magariba ba. Kai musulmi ne, eh, ya ba kai magariba ba? A, to dole ne? Eh, dole ne kai. Sai ya ce to ba zan yi ba. Me yasa ba za ka yi ba? Ya ce a ni na yadda sallah wajiba ce, amma ni ba zan yi ba ne kawai. To a jira lokacin mukutarin sallar. An gane? Idan lokacin mukutarin sallah ya rage saura 'yan mintoci, aka zo yaya za ka yi? Ya ce to fille masa kai za a yi. Lahira za ka yi shi yanzu. Idan kuma ya ce a ni na sallar ne ina doubting, shin sallar ma gaskiya ce ko ba gaskiya ba ce? Da gaske ne Allah ne ya wajabta mana sallar nan ko dai dabara ce irin ta malamai? To an ce a bashi dama kwana 3 ko zai tuba. Fa in taba fa lillahi wa illa qutila haddan kafiran. Wannan ba haddi ba ne, za a kashe shi kafiri ne. Ba za a kai shi makabarar musulmi ba, ba za a yi masa jana'iza irin ta musulmi ba. Tona rami za a yi da zurfi sai a jefa shi kawai sai a tura ƙasa. Shi wannan ya mutu kafiri. Amma wanda ya ce ya yi da sallah gaskiya ce yi ne ba zai ba, shi wannan za a kashe shi ne haddi. Eh, To kaga inda ana wannan, akwai wanda zai ki zuwa masallaci? Wala babu shi. Da kaga an ɗauko gawa kiri kiri ana janta a ƙasa, ka ce ya aka ce ai ya ƙi sallah ne. Eh, Allah ya sauke. Muna fata Allah ka shirye da mu.
Malam, dan Allah ka yi haƙuri.
Na'am. Na'am.
A maganan lokacin sallah, lokacin sallah nan malam. Misali, kamar yadda za ka samu waɗansu abun nasu sai ya zamana ma kamar ko izgili ne ko da gaske ne ko ya ne, Allah shi ya bar ma kanshi sani. To ni dama lokacin sallar nan abun yana kulle mun kai sosai.
Na'am.
Idan an shigo masallaci, daidai lokacin da liman ya shigo masallaci, daga wannan lokaci lokacin sallah ya kama kenan. Kamar idan mutum ya ƙara kamar awa 1 a kai kafin nan ya shigo, ko ya ce ya tsaya yin wani abubuwa, ya yi wannan, ya yi wannan, har lokaci ya ƙure har a idar da sallah kafin nan shi ya shigo cikin masallaci ya sallah ko kuma ya koma gida ya yi nashi sallah. Ko kuma ka ga wani wajen ƙarfe 7 ma na safe sai ka ga ya fito ƙofan gida shi da iyalansa da komai yana alula, wai lokacin zai yi sallar asuba, kuma ba wai walha zai yi ba, a'a, sallar asuba ɗin.
Yana alwala. Da gaske yake sallah zai.
Eh, da gaske ne. To irin wannan yaya ne hukuncin?
Duk ƙur'ani ya yi magana su. Kowanne ƙur'ani ya maganarsa. Wanda zai fito da ya ji an kira sallah zai sallah, aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'an al-fajri inna qur'an al-fajri kana mashhudan. Wannan aya ita ta faɗi lokutan sallah nan guda biyar. Duluki shamsi ila ghasaqil layl. Duluki shams shine zawalu shams an kabidis sama. Idan rana ta karkace daga tsakiyar sama, zahar ta yi. Ita kuma a zahar lokacin ta yana shiga ne kawai sai la'asar. Kaga shine liduluki shams ila gasaqil layli, zuwa lokacin da rana za ta faɗi, duhun dare ya mululbe duniya, magariba da isha. Sai kuma Allah ce wa qur'an al-fajr, da sallar asuba. Kaga wannan masu tsere ta akan lokaci. Waɗanda kuma Allah ya magana masu kasalan nan kamar da ka faɗa, wa iza qamu ila salati, munafiqai, da Allah ya tashi maganar munafiqai sai ya ce ga siffar munafiki, inji Allah. Ba ni na faɗa ba, ba kai ka faɗa ba, Allah ne ya ce wa iza qamu ila salati qamu kusala. In sun tashi za a yi sallah sai su tashi da amaja da lalaci, yura'una nasa. Idan ya ka wuce ce to kar ya ce ba na sallah, bari in je. Yura'una nasa, suna yi ne dan kar mutane su ce ba sa sallah. Wala yadhkuruna Allah, ba sa tuna Allah a cikin sallan, illa qalilan, sai dan kaɗan. Shine wanda zaka ga kasuwa ta hana shi sallah, wani abu na farin ciki na duniya ko siyasa ko wani abu ko wani mitin ko wani taro ko wani kallon ƙwallo ko wani abin nan. In da za ka tambayi wani yaya wani kuma na ganka, a ce wallahi jiya sai ƙarfe 1 fa Brazil ta ci, shi yasa bai yi sallah ba. To kaga Brazil ta fi me? Ta fi sallah. Shi Brazil yake so ya gani sai ta ci ƙwallo. In za a kai ƙarfe 2n dare ba zai rintsa ba sai Brazil ta ci. In ya fito kuma da safe shi zai fara ba da labari, haba ai mun kada ku wo, sai ya sa ihu. Ya tuna da sallah? Bai tuna ba. To kaga wannan Allah ya ce munafiki ne, muzabzabin bayna zalika, la ilaha ula'i wa la ilaha ula. Baya cikin arna, baya cikin musulmi. Sannan kuma Allah sai ya ce fa wailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Azaba, wata irin bakar azaba, mawahalciyar azaba mai muni, mugunyar azaba, sai Allah ce ta tabbata ga masallata. Su waye? Alladhina hum an salatihim sahun. So nan suke shagala, yau zai yi, gobe zai yi ba, zai azhar ba zai lasar ba, zai magariba yau ba zai ta gobe ba, yana yin ta ne kawai yadda ya ga dama. To shi Allah sai kira shi sahun, alladhina an salatihim sahun alladhina hum yura'un wa yamna'una al-ma'un. Dukkan su Allah ya faɗi su a Qur'ani. Wanda kuma masallaci ne baya son zuwa, shi kuma sai Allah ya magana sa a cikin suratul Qalam, yawma yukshafu an saqin wa yud'auna ila as-sujud fala yastati'un khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhilla. Domin ranar alkiyama akwai wata jarrabawa da Allah ke sai an taru, an taru, sai Allah ce ku faɗi kuma sujjada.
Duk masallata sai su haɗi, wanda baya zuwa masallaci da wanda baya sallah akan lokaci, sai Allah ya sa ƙaurin gwiwarsa sai ya zama kamar ƙarfe, bayansa, ƙarƙashin bayansa sai zama kamar ƙarfe, ba zai iya sunkuyawa ba. Sai Allah ce, me ya hana ku ku yi? Shine wa yud'auna ila sujudi wa hum salimun. Ana kiransu a nan duniya, ladan yana Allahu akbar Allah, lafiyan shi kalau ba zai zo ba. Shine wa hum salimun. Ana kiran sallah, ya ji kiran sallah, amma ba zai zo masallaci ba, zai zo a yi da shi ba. Zai ce shi zai tashi. Wannan da Allah ka bari mun je gida ma yi sallar. Ake bari ga masallaci, ka ce sai ka je gida za ka yi sallah? Sallar? To waɗannan ai farko lokacin da wannan malami da ake kira Abdul Wahab, ba kana jin ana cewa 'yan izala wahabiyawa ba? To daga Abdul Wahabu ne ya zo ya samu a lokacin Makkan nan da ka gani da Madina ɗin nan, ƙasashe ne wajen guda uku, amma duk suna faɗa da junansu. Shi kuma Allah ya tasirantar da wa'azinsa akan mutane. Kabarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam an ce a lokacin sai da ya cika da takalma. In mutum ya zo yana neman tabariki sai jefa takalmin shi, wai takalmin ya taɓa ƙasar kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo ya ce, ni zan taimaki wannan sarkin na Saudiya, ya ce zan taimake ka akan mulki, kai kuma ka taimaki wa'azi. Idan Allah ya sa ka kare wannan da'awar da nake yi, kai kuma Allah na ɗau alkawari zan roƙi Allah ya kare mulkinka a kan zuriyarka, su za su yi ta mulki. Sai ce ya yarda. A lokacin ne idan aka zo aikin hajji sai a tara mutane a ce karanta Fatiha, sai a samu mutum 100 ba su iya karanta Fatiha ba. Aka buɗe makaranta. A lokacin banda shirka da bid'a ba abin da ake yi. Tun daga wannan karantarwar ta Malam Abdulwahab ita ce har yanzu ta ɗorar da sunna. Shi yasa kaga Allah ya tsare Makka, ya tsare ɗakin Ka'aba, ya tsare masallacin manzon Allah, domin baya hannun 'yan bid'a. Kana tsammanin da hannun 'yan bid'a yake, in suka fara tsotsan ƙarfen Allah, wallahi tallahi. Ka je yanzu hakan ka tafi aikin hajji, zaka ga 'yan bidiyon nan suka zaga wani kawai ya kama Ka'aba yana ta to me wannan? Su wannan askar zaka suna haram, haram, hajj haram, haram, shirk, haka zaka yi suna faɗa. In suka ga abun naka ya wuce gona da iri, sai su kinkime ka su fidda kai waje. Kai da ka shigo ma suka ga dan wasu da su ga sun fara kuka, sai ce wuce kawai, sur sur Allah sur, kai gaggawa ka tafi. Wallahi to da Allah bai ba da hukuma mai kula da irin wannan ba, me kake tsammani waɗannan wuraren za su kasance? Shi ne Allah ya datar da mu. Na'am.
Malam, akan maganan tayammum ɗin nan ne.
Na'am.
Akan maganan taimama, malam.
Na'am.
Ga matafiya. Kamar wanda ya shiga mota.
Na'am.
Ya shiga ba alwala, kuma ga lokacin sallah yana ƙoƙarin guduwa. So zai iya yin taimama da cikin motar?
Ba dama ya taimama da jikin mota.
Zai bar.
Sai dai idan misali magariba, a zahar da la'asar, lokacin da ya tabbata za su same shi a mota, sai ya sallace su ya shiga mota. Idan dai azahar ta yi, to sai ya haɗa azahar da la'asar, ko da ƙarfe 12 ne, sai ya sallace su sai ya faɗa motar shi. Kaga ko da rana ta faɗi bai da matsala. Idan kuma magariba da isha ce, lokacin magariba sai ya haɗa magaribarsa da isha. Idan kuma ya tabbata waɗannan sallolin za su zo masa a tsakiyar tafiya ne, sai guzurin ƙasarsa ya ɗaure kusa da shi a aljihu. Da zarar lokacin sallah ya yi, musamman masu shiga mota zuwa ƙasashen arnan nan ba sa tsayawa don sallah, ba ma gunda za ka yi sallar, da ka wuce Ubolo shikenan an tafi da kai. Ba za ka ga masallaci ba sai ka shiga Anaca. Anacan ma sai ka shiga can ƙarshe wajen musulmi, yana ga wani masallaci guda ɗaya kusa da gidan sarki, ko ba haka ba? To kaga arnan nan ma suka hana a yi musu sallah, bare arnan can. To irin wannan sai kai sallar ka. Amma da yake iyamurai sun iya neman kuɗi, zaka ga tasha ga masallaci, iyamuri ne zai masallaci a tasha, saboda ya san akwai musulmi. Su sun iya business, sun san akwai musulmi da suke zuwa can, wala hadda ruwa da abutoci da gwangwanaye da komai zaka gani.
Amma su baya yin sallah, ba ruwan shi da ita, amma zai tanada saboda kwastoma.